Shugaba ne wanda babu tamkarsa, ya imamul mursalin labbaika.
Shugaba ne wanda babu tamkarsa, ya imamul mursalin labbaika.
Ya imamul mursalin. Eh, Rabbi Allah mai rabauta bayinsa.
Dan kuna ji babu mai isa ya tamkarsa.
Shi ya ba mu shugaban nan da ba irinsa.
Rabbana jalla kai aminci gunsa ja gaban dukka.
Wanda babu tamkarsa. Shugaba ne wanda babu tamkarsa.
Sayyidi tsaya mana su zo mu dan gaisa.
La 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 la, duka shugaba da ɗan barsa ko aikinsa, amma imamu ko kamarsa babu la shakka. Amira, mai kike so ne gidan furta, na ga bakinki yana shirin ya furzota.
Wallahi kama akwai batu, ku zo ku fuskanta. Shi Al'aminu dole ma a ce ya bambanta. Baya kabilanci da nuna fifita. Kafirai ma sun na'am da ya cancanta. Ajiya sun bashi dan yaƙinin babu wanda zai leka.
Shugabanni, ku zo ku ji satar amsa, in kuna son ku mulki dukkanin sassa, kuma ku wanye lafiya ba sa'insa. Ku zo ku ɗau foyin cikin halayyar Rasulu mai Maka. Wanda babu tamkarsa. Shugabancin imamu mun ji adalci, ya face ci dukkanin mutum marar yanci, ya ba wa mai shi marashi ya samu sassauci, ya zo ga talakawansa domin ya saurari mai ya tsaye da duk harka. Yayi mamul mursalina. Eh, sai kauni baya nuna bambanci ga 'yan adam, mala'iku rauhanu sun san shi. Ku tattare duwar wasu albarkacin sun ci da ƙwarika jinsi, balarabe ko baƙar fata ya san ka shugaba ne.
Shugabancin Rasul ƙara zancenka ya wuce duk zato mara tunaninka. Gare shi zaka koyi yadda zaka yi naka. Miji da matarsa, yaya da kanwarsa, shugabanci ne akan ku bar shakka.
Rabon mu rabbana ka ƙara ninka tsiranka, shugaban duniya da lahirar taka. Ka sa sahab da auliya mun ji sun fi ka, da Fadima binta sai da mu akan ki ba mu yin shakka. Eh, shugaba ne
wanda babu tamkarsa,
ya imamul mursalin
labbaika.